Na faɗa wasu limamai nan cewa lalle su faɗakar akan wannan wato makirci da aka shiryo wa al'ummar musulmai. Makirci da ake so Najeriya ta hargitse. A zo wai mutane wai ku dinga umartar wai a wato abin Hausawa su ɗau makami su afka wa Fulani. Manya-manyan ƙabilu. Shi ne irin abubuwan da ya faru a zamanin Annabi ko a dinga haɗa tsakanin muhajiru da ansaru, ko kuma ansaru a junansu tsakanin Ausu da Khazraj. To irin wannan fitina za a zo ake so a yi. In Allah da za a yi huɗuba kuma za a faɗakar akan haka. Usman bin Fodiyo, Allah ya saka masa da alheri. Arna ma wanda ba musulmi ba sun bincike sun ce jihadi yayi na musulunci. Kuma duk abin da suke faɗa ƙarya ne. Wucewa duk inda ya je sai lokacin da aka yi jihadin Kano, Suleimanu ba Bafulatani ba ne ba. Lokacin da aka zo Kano, babu sarki a garin, babu mulki sai to waye ake muku, waye a Kano zai sai ai akwai wani Malam Suleimanu, shi ke mutane sallah. To ai limamin ku shine shugaban ku, wanda yake muku sallah ne haka. Usman bin Fodiyo bai ma san shi ba, amma tunda shi ke muku sallah shine sarkin ku. Liman Zazzau da aka yi abin da Sarkin Zazzau wanda ke kafin jihadi da yake ya yi ƙoƙarin a tabbatar da shari'a musulunci, shi ya ci gaba da me da mulki a Zazzau. To wannan ɗan bai kawo ba. In ka bi tarihin manzan Allah, yanda manzan Allah yake yi haka ɗan Fodiyo yi. Idan mutane sun karɓi inda ba musulunci sai karɓi musulunci, wanda kuma da suna da musuluncin aka gyara, in suna da malamai to su za ci gaba da koyar da su. In ba su da su kuma, daga cikin ɗaliban Shehu sai ya tura ije ya koyar da su. Inda ya suka yi kenan. Wannan fitina ce kawai ake so da ana kira mutanen abin da 'yan bazata, sunansu 'yan bazata. Ma'ana arna ne aka ɗauke su aka kai su ƙasashen Larabawa suka karanci addini da su kawo rudani a cikin addini. Amma ina, ai sun gano su. Kuma duk abin da aka kashe don haka ko shi ne aka buɗe wannan gidan tibin. Duk zai zama asara gare su. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladzina kafaru ila jahannama yuhsharun. Ko ba kuma banda ma shirme ma kai, ko zama aka yi ba na musulunci ba, ko zama aka yi na maguzanci, kai ina za ka raba jini da tsoka? Ai Fulani da Hausawa an zama jini da tsoka. Zai maka wahala ka samu mutum kakanninsa na wajen uba, kakanninsa na wajen uwa, ba Fulatani bai shigo ba, ko Bahaushe bai shigo ba. To kuma wannan wanda kake so ka raba shekaru wajen 300 ko 400 ana tare, ai ba za ka iya abin nan ba, ai ba za ka iya ba. Sannan to kuma sannan kuma idan ma shigantakan za ka yi, ka ce ɗan Fodiyo da ya zo, to turawan mulkin mallaka ma da suka zo suka yaƙe mu, suka ɗibi bayi suka kai can suka dinga bautar da su. Sai ka ce yanzu in Najeriya mu ɗauki makami mu afka turawa? Ai in dai za ka yi wannan, wannan ya kamata ka fara yi. Domin wannan kowa ya sani da turawa suka zo da suka yaƙe mu, sun kashe na kashewa. Kuma bayan sun kashe, kuma su suka ƙwace mulki, kuma suka kwasu wasu suka kai su ƙasashe, suka je suka dinga bautar da su. Kowa ya san wannan. To ai su ya kamata ka ce turawan za ka ce a yaƙa, ba Usman bin Fodiyo ba. Kuma wannan babban abin ma da yake bani mamaki ma, bai kamata a ce jami'an tsaro a ce ma su ma bar wannan ma har a dinga wannan magana. Domin jami'an tsaro, idan yau aka ce ƙabila irin ta Hausawa sun ɗauki makami, su Fulani su ma sun ɗauki makami, zaman Najeriya zai yiwu? Yaƙi za a yi wanda ba taɓa yi ba. Wannan sai ya bi yaƙin Biyafara. Wannan sai ya bi yaƙin Biyafara. To amma wanda yanzu ko mutum cewa yana ko mutum zuwa yake zuga wani mutum ɗaya ya ɗau makami ya afka wani mutum ɗaya, ai a kama wannan mutum. Amma ku zo kuna nuna ƙabila mafi manya-manyan ƙabilu mafi girma, kuna umartar wasu da su ɗau makamai su afka wasu. Yanzu ko cewa aka yi Muka ce yanzu aka yi shaida cewa duk wani bature da yake ƙasar nan ya kamata in an tuna da tura mulkin mallaka da suka mallaki iyayenmu a ɗau makami a afka masa. Ai za gwamnati za ta yi me za ta bata yadda ba. To ga to wannan musibar ai ta fi wancan, ai ta fi wancan. Kamata a ce ma wanda ya wannan wayan suka wannan tuni ma an ma kama su. Domin idan bala'i ya tashi ko ya fi ƙarfin kowa,